Kwankwaso ya ƙi amincewa da Nasiru Gawuna a matsayin ɗan takarar gwamna a Kano. Nasiru Yusuf Gawuna dai ganin cewa ba shi ga tsuntsu ba shi ga tarko a ɓangaren su Ganduje, wato a jam'iyyar APC. Wannan ya sa Gawunan ya yanke shawarar yin tsallen baɗake ya koma ɓangaren Kwankwaso, wanda kai tsaye ya koma gurin Kwankwason ne da nufin Kwankwason ya tsaye da shi takarar gwamna a Kano. Tabbas siyasar Najeriya ko kuma siyasar jihar Kano a wannan lokacin ta hargitse, ta rikice, gaba ɗaya sama a ƙasa take tafiya, domin kuwa ta hautsi ne gaba ɗaya. Wancan ya koma can, wancan ya koma can, abokin gaba ya zama masoyi, masoyi ya zama abokin gaba. Da farko Kwankwaso yana tare da Abba Gida Gida tun kafin Abba Gida Gidan ya zama gwamnan Kano, har Abban ya zama gwamnan Kano, yayin da shi kuma Nasiru Gawuna yake tare da Ganduje. A haka aka gwabza yaƙin siyasa a Kano, ɓangaren Ganduje da Gawuna da kuma ɓangaren Kwankwaso da Abba Gida Gida. Ya aka yi ya aka yi, bayan Kwankwaso ya yi wa Abba Gida Gida riga da wando da hula da takalmi, ya yi masa komai da komai har Abban ya zama gwamnan jihar Kano, yayin da wannan yaƙin an gwabza shi ne tsakanin ɓangaren su Ganduje, wato ɓangaren Ganduje da Gawuna. Yanzu kuma sai gashi kwatsam Abba Gida Gida ya bar ɓangaren mai gidansa wato Kwankwaso, ya kuma ɓangaren Ganduje, wato dai ɓangaren manyan abokan gabarsu, yayin da shi kuma Nasiru Gawuna da yake tare da Ganduje ya ga cewa ba shi ga tsuntsu ba shi ga tarko a ɓangaren Gandujen. Hakan ya sa shi ma ya canja ra'ayi ya koma ɓangaren Kwankwaso. To Gawuna dai ya bar Ganduje ne ya koma ɓangaren Kwankwaso da niyya da kuma ƙudurin cewa Kwankwason zai tsaye da shi takarar gwamna a jihar Kano, kamar yadda Kwankwason ya tsayar da Abba Gida Gida a baya. Sai dai amma kash, Gawunan bai samu abin da ya je nema a tare da Kwankwaso ba, domin kuwa Kwankwason ya ƙi amincewa, ya ƙi yadda ya ba wa Gawunan takarar gwamna a Kano, inda Kwankwason ya ba wa Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo takarar gwamnan. Tabbas Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo ya yi wa Kwankwaso ƙarshen halacci, domin kuwa shi ne mataimakin Abba Gida Gida da Kwankwaso ya tsaya musu suka zama gwamna da mataimaki, wato da shi da Abba Gida Gida. Sai shi Abba Gida Gidan ya tsallake ya bar Kwankwason ya koma ɓangaren su Ganduje. Shi kuma Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo aka yi aka yi ya bi Abba Gida Gida shi ma ya koma ɓangaren sa Ganduje domin ya ci gaba da zama a matsayinsa na mataimakin gwamna, wanda ƙarshen ta ma idan Abba Gida Gida ya gama shekarunsa a matsayin gwamna, Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzon za a tsayar domin ya zama gwamna a Kano ya kuma ɗora daga inda Abba Gida Gidan ya tsaya. Amma duk da haka Comrade ta ce bai yadda ba, shi dai na tare da Kwankwaso. Haka ya haƙura ya murabus ya sauka daga kujerar tasa ta mataimakin gwamnan jihar Kano.
Shaga, Kwankwasa da ya kwarfiya. Shi kuma Gawuna manta ne bai ba, shaga. Mutumin nan fa tun a 19 sai da muka taru da sai da aka yi taron dangi da wasu jihohin. Amma sai da ya ɗaga mu, buga mu da ƙasa, muka yi irin su dabar irin na siyasa, muka samu gwamnatin.
Gaskiya ne, na tuna.
Aka zo na gaya maka a wannan 2023 nan fa. Ka duba ka gani, kuma shi a 19 ɗin ba na son kawo wani zance a 19 ɗin fa. Hagun 'yan sanda suka je da shi, aka yi zuru-zuru, muka kuru-kuru, muka zauna, sai ka ce tibin kallon tibin yara na Mario. Kowa sai da ita tare Kwankwasa irin ga da ƙasa. Amma shi Kwankwaso kan ɗaki ne sai an taru. Kwankwaso ko iya ni kaga bana ta da shi, kuma bana layin sa, kuma ba zan kaunace ba, gaskiya ta zo yan faɗa. Amma wallahi a jan wuya irin na Kwankwaso, a gogiya irin ta Kwankwaso, Gawuna ina faɗuwa na san ba zai bashi ba. Ba yadda za a yi Gawuna, wallahi azimin Kwankwaso ya ba Gawuna takara. Akan me zai bashi? Dan me zai bashi? Abinda ni nake so i sani cewa a 2023 na sai da muka taru muka gama duk abin da muka yi fa, ita tattara mai dada mu da ƙasa. Ba shi da kansila, ba shi da ɗan majalisa, ba shi da kwamishina, ba shi da kowa, ba fa na ƙaunarsa har gobe kuma na tare da shi. Amma ya sani a shigowar da ina neman takara du'o dai, to ya mare, to ai ya mare da Kwankwasiyar. Shi bai san Kwankwasiyar kamfani bace, Kwankwasa ne mai kamfanin. Shi kaɗai ke producing, shi kaɗai yake selling, shi kaɗai yake komai, shi kaɗai yake directing. Kuma kawai sai ka zo yau jiya Kwamar Abdulsalam ya ajiye aikinsa a yi maka kore kare.
Kuma shi ne makita.
Ka zo ka ce wai kai zo kake an baka takara, to ta me za a baka takara?
To kaga sai Allah ma ya saka masa
Da girman Allah, dan majalisar tarayya ya kamata ya ba ko ibari haƙuri sai zuwa zamanin zaman ciyamomin Allah ya sa.
Ya koma chairman ɗin kawai.
To amma kawai ka zo ka ce.
Na rantse da girman Allah, duk ɗan Kwankwasiyar da yake Kwankwasiya a wannan lokacin, in ya ji an ce to ai ana bai takara ma an faɗi.
A dole.
Ka gane? To amma dai na san cewa ba wanda ya isa ya shigo turba Abba, Abba zai ci zaɓe.
A to Abba zai ci zaɓe.
Amma abin takaici shine Banda ka raina yan Kwankwasiya, ka raina a wani yan Kwankwasiya, ba ka taɓa kace naira miliyan 50 a tsarin Kwankwasiya ba. Yara ƙanana suna kai miliyan 100, miliyan 200.
Billahi.
Ka gaya mun wannan tun da ya zo Kwankwasiya na empowerment ina babur da ya ba wani.
Kai Kwankwasiya kake cewa lokacin da ya taɓa yin ciyaman shekara 8, mu fa 'yan Nasara wannan ne.
Ci gaba da kwarfiya Kwankwaso, kwarfiyar ka tana burge ni. In mutum ya ga dama izo da ka, in ya ga dama izo da baya.
Shekara 8 ɗin da ya a mataimakin gwamna, mu a 'yan Nasara mai ina ta ya za mu nuna ta?
Kai babu wani ɗan Kwankwasiya, jinin Kwankwasiya da zai so Gawuna a matsayin ɗan takara.
Babu.
Babu shi.
Babu.
Kuma kwarfiya ina son dan dai Kwankwasa ce zai gama ganin kwarfiya. Na rantse da Allah sai ya falle ya zo ta kirjima ko da ka ko da kiya.
Ka ce ya tafi injury na shekara guda.
To shi Kwankwason lissa a hetim ɗinsa da ibaro wanda ya hana takara a 19 ya hana a 2023, a wannan lokacin suna da dama a kore ka a mataimakin gwamna, ka zo kawai sai in ɗauko Gawuna in bai ta.
Saboda ba su da hankali.
Ai shi Kwankwason tubali ne a tsakiyar kansa ko kuma ko kuma agwagwa ce ta yayi haka kawai ya ɗauka ya bai takara.
Na.
Ai dai zaka dinga maka babu wani magana wani da ya ce waye waɗi ko menene waye menene raina su yayi.
Gaskiya.
Ka ba kana da aiki, in ba godiya Allah da aka baya aiki ko 100,000 yake he godiya Allah. To yanzu gashi ya zo ya ce ba zai anshi sanata ba. Ka ji ba sai ka ce kai ka ji wajen ce ba.
Ba zai anshi mataimakin gwamna.
Inda kaga hine Kwankwason, to ka da kanka ka ci zaɓe.
Shikenan.
Shikenan, ai ga PRP na malam ma da ya gaba daɗi da kwarfe a Gombe, ai PDP ya ɗauko. Kai ma ya ka ɗauko PDP ko ka ɗauko PRP ko ADC ko ta jam'iyya In ma mai alade ce ya ɗauko, amma dai a Kwankwasiya do or die, Kwankwaso ba zai taɓa yadda da kai ba.
Ma ya ɗauko wata jam'iyya. Ko mai alhanzir. Ita ce yayi.
Kakan tunani cewa za ka ce ka ci gaba ka fente gemun ka, ka fente ka ba ka fente ka haƙura.
Jama'a, an yanka ta tashi. Ku taya ni karanta wannan flyer. Gawuna ya yi watsi da tayin mataimakin gwamna da aka masa a tsarin Kwankwasiya da kuma tayin sanatan Kano ta Tsakiya da aka masa, duka ya yi watsi da wannan. Me wannan yake nufi? Dr. Nasiru Yusuf Gawuna fa takarar gwamna yake nema a tsarin Kwankwasiya. Abin da ya kawo shi tsarin Kwankwasiya kenan, takarar gwamna. Wanda at the same time kuma Comrade Abdulsalam shi ma kuma abin da ya sa ya bi jagora takarar gwamnan yake nema. Dama na faɗa muku cewa duk wanda kuka ga ya bi jagora, to takara yake nema, dama yake nema, bai bi shi dan Allah ba. Yanzu wannan ya fara tabbatar mana da haka. Wato Kwankwaso ba zai gane ya yi kuskure ba sai nan gaba kaɗan. Ko da yake zuwa yanzu ma na san ya fara fahimtar cewar ya yi kuskure. Domin rashin tafiya da Injiniya Abba Kabir Yusuf, rashin biyo Injiniya Abba Kabir Yusuf jam'iyyar APC shine ummul aba'isin duka wannan matsalar da yake ciki. Wanda mu ba mu shiga jam'iyyar APC ba don biyewa ko ci gaba da yin wasu abubuwa da yake faruwa a cikin jam'iyyar APC na rashin jin daɗi wanda al'ummar Najeriya ba sa jin daɗi. Mu ba mu shiga don goyon bayan wannan ba. Mun shiga ne domin maslahar al'ummar jihar Kano. Gwamna ya shiga jam'iyyar APC domin maslahar al'ummar jihar Kano. Bai shiga don yin wani abu na banza ko na wofi a cikin jam'iyyar. Kwankwaso ya yi kuskure tun daga fari. Yanzu ga wannan Datti Umar yake ɗan takara ne fa wanda ya biyo Injiniya Dr. Nasiru, Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Ɗan takara ne, ɗan majalisa ne na tarayya wanda yake wakiltar yankin Madobi da Garin Malam ko. Amma Kwankwaso ya kwarfe shi. Ya kwarfe shi, ba shi ya ba takara ba. Ya yi haƙuri, ya jure duk wancan lissafin da mutane ke cewa Abba kaza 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 kaza, shi ya juke ya taho ya biyo Kwankwaso, amma an farke shi. Wannan ita ce amana? Wannan ita ce amana? Yau da Injiniya Abba Kabir Yusuf yana tare da Kwankwaso, akwai raɗe raɗin cewar zai iya kwarfa Injiniya Abba Kabir Yusuf duk da ayyukan alkhairi da yake a cikin garin Kano. Wato nan gaba kaɗan al'umma za su fahimci hikimar Ubangiji da ya sa Injiniya Abba Kabir Yusuf ya koma jam'iyyar APC. Nan gaba kaɗan al'umma za su fahimci cewar hikimar Ubangiji ce ta ƙaddara wa Abba komawa jam'iyyar APC.
A taƙaice, ga bayani daga bakin Kwankwaso a lokacin da ya tabbatar da Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo a matsayin ɗan takarar gwamna a Kano, yayin da shi kuma Nasiru Gawuna Kwankwason ya bashi takara ta Kano ta Tsakiya.
Yau na sami bakuncin manyan shugabanni na wannan tafiya ta mu ta Kwankwasiya a wannan jiha, Kuma bayan duka mun tattauna da masu ruwa da tsaki a wannan jiha, kuma duka mun yarda cewar gobe in Allah ya kai mu za mu ƙaddamar da dukkanin 'yan takararmu tun daga na majalisun jiha da 'yan majalisun tarayya da sanatoci da gwamna da kuma shugaban ƙasa, in Allah ya kai mu gobe 29 ga watan 5 shekara ta 2026. Kamar yadda kuka gani, mai girma tsohon mataimakin gwamna ya zo wannan gida, Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, wanda duka mun yadda shi za mu tsayar a wannan sanatoriyar tamu ta Santaral, da kuma shi mai girma Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo a matsayin gwamna wanda za a yi zaɓe a watan 1 shekara ta 2027. Muna taya su murna, muna taya mu murna. Muna fata gobe duka matasanmu za su fito su tabbatar da, musamman waɗanda suke da ruwa da tsaki, domin tabbatar da wannan 'yan takara namu tun daga majalisar jiha har kuma namu na Najeriya gabaki ɗaya. Musamman shi Peter Obi, wanda za a tabbatar da shi ba ma a nan jiha ba, a Najeriya gabaki ɗaya. Saboda haka na gode jama'a, assalamu alaikum.